Wani dan uwa yana cewa ya so da dama Ubangiji Ta'ala, tare da cewa ya kaɗaita a cikin ayyukansa, ya kaɗaita a cikin sunayensa da siffofinsa, amma sai ya rinka cewa mun yi kaza. Ya ce mun saukar da Alkur'ani a maimakon ya ce na saukar, ya ce mun saukar da ruwa a maimakon ya ce na saukar, sai ya rinka amfani da lafazin da ke nuna tarayya bayan ko shi kaɗai yake baya da abokin tarayya. Dalilin wannan shine Alkur'ani ya sauka da harshen Larabci. A ɗabi'ar yaren harshen Larabci, mutum na iya cewa mun yi kaza ko da shi kaɗai ne, idan ya kasance yana nufin girmama kansa, idan ya kasance yana nufin nuna cikarsa da batsewarsa, sai ya ce mun yi kaza, alhali kuwa shi kaɗai ne. Ha kuma idan mutum yana tare da shi da mutane da yawa, sai ya ce mun yi kaza. To wannan shine dalili sau da dama za ga Ubangiji na cewa mun yi kaza. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Wa anzalna minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi minas samarati rizqan lakum da sauransu. Sai Allah ya ce mun yi kaza, ba wai don saboda wani yana taya shi aiki ba, shi kadai yake yi, subhanahu wataala bai da abokin tarayya. Ita ce abin da ake kira nunul mu'azzimi nafsihi a wurin masu karatun nahawu. Nunun din mutumin da yake girmama kansa, shi kaɗai ne amma sai ce mun yi kaza, amma ba dan Allah yana da abokin tarayya ba. Idan kuma wasu wasi na damun mutum a cikin harkokin addini, kamar yadda wani ya ce a yi masa bayani wace addu'a zai yi warware, ka rinka yawan karanta huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Duk wani waswasi da shaidan ke jefa ma a cikin zuciya, wani mummunan tunani game da Allah ta'ala ko game da addinin musulunci, zaka samu warakar sa matakar kana maimaita wannan, kamar yadda ya tabbata daga ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.